Mu abin da muka shirya kenan fa.
Yanzu kenan ku ba ruwanku da wanda ya fara nuna sha'awa? Wannan fara'in ma'aikatan mu ne. Mashakatar firgiti ya fi.
Ya kake magana haka? Mun farga da mun yi tanadin wajen.
Dan an yi tanadi ba a sokewa? Eh? Tsoro kuke za ku rasa kamasho?
Magana kake kamar yadda 'yan kasuwa ke magana. Tunda ka zake haka, me zai hana ka canza wani wajen?
Wannan tambaya ce mai kyau. Da a ce kai wannan magana tana zu, da kai na bai ɗauka shi haka ba.
Yalla bai. Wannan fa wallahi ba gan shi ɗaya ba.
Gaskiya.
Kuskus ɗin me kuke? Ku yi bayanin kuɗi mana.
A bara 400,000 ake karɓa, amma yanzu farashi ya ƙaru, madam ta ce 500,000 take so.
Miliyan 1 gaskiya ya yi yawa. 800,000 zan biya.
Ikon Allah, matsalar kunnensa ta jawo mana riba.
Madadin kuskus ku yi bayani mana. Nawa za a biya?
To shikenan, shikenan.
To ai kenan 800,000 ɗin yayi.
Sha sha sha. Kaga abin da za a biya ni 500,000 ne.
Bayan amincewa ma har da yi min sauƙi, zuwa an jima zan kawo kafin alƙalami. Gaskiya kina da kyakkyawar zuciya. Na gode.
To shikenan.
Wai ba za ki taɓa soyawa ba? A harkar kasuwanci ba tatsari ba ake a hannun mutane. Ba hurumi ne na faɗan gaskiya ba.
Ba ka cutar wanda ya baka yadda.
Mama, wannan zance haka yake.
A kawai sai mu ganka ko sanarwa babu yaro?
Dama so nake na miki ba zata mama.
Sannan zuwa yaro.
He wasanni kawo.
Wa wannan kuka zo tare?
Abokina ne mama, gare na hankali ga kirki.
To ku je ku yi wanka, bari in haɗa muku abinci.
To.
Kwaron kasuwanci me kenan?
Tsarawa da gudanar da biki.
Kai da baka da gogewa, ta ya za ka yi?
Mama, ya harka ki ta shirya tarurruka?
Yadda abin yake, ana kwalliya daidai da irin taro, ana tsara shi daidai da salo, sannan ga rukunan bukukuwa.
Haɗa waɗannan abubuwan duk a waje ɗaya, an tsara bikin aure.
Haka ne anti, mutane a shirye suke sa miliyoyi domin a shirya musu biki.
Haka ne. To waye zai yarda da kai ya baka kwangilar wannan aiki?
Wannan yardar akwai wanda zai ban ita.
Yalla bai kwamishina, duk wani biki da ake yi a gidanka daga waje na kuke zuwa ku sayi zinare. Saboda wannan kyakkyawar alaka, zan alaka da mai shirya biki wanda zaka ji daɗin aikinsa.
Tun da ka matsa, zan ɗora shi akan mizani na domin gwada ɗabi'arsa. Ina yaron yake?
Yau ai gashi nan ma ya zo.
Barka da sai.
Ga waje zauna.
An ce kana nema na.
Ni ne nan. Suna na Subramanyam, jami'in sashi a ofishin kwamishina.
Na'am.
Ni aka dora akan tabbatar da auren yar kwamishina ya tafi akan tsari. An ban wuka, an ban nama, an ban damar kashe ko nawa ne, sai ne ban labarin ka. Idan ni da kai muka tsaye da magana, kana da karuwa, ni ma ina da karuwa.
Kamar ya?
Idan miliyan 1 za a kashe ko miliyan 2 za ka sa. Kashi 50 naka, kashi 50 nawa. Idan abinci 100,000 za a kashe, ka sa 200,000 za a kashe, kashi 50 naka, kashi 50 nawa. Kuɗin kwalliyar fara 500,000 ne, ka sa miliyan 1. Kashi 50 naka, kashi 50 nawa. Ga shagalin rawar kan na Mumbai shi ma. Shi ma sai ka sanya miliyan 1. Kashi 50 naka, kashi 50 nawa. To ya kaga harkar?
Na cire takalmi na amma ka da shi. Malam miƙe tsaye. Kenan dan kana aiki a ofishin kwamishina komai sai ka nemi kwamasho eh? Tukuna malam in tambaye ka, shin ka san me aure kuwa? Ba taro ne wanda ake kawai ɗauki hotuna ba. Abu ne da ake gina shi a zuciya. Dandamalin ɗaura aure tamkar majami'a haka yake, ko baka sani bane? Shin ka san me yasa ake rarraba abinci a wajen bikin ɗaurin aure? Saboda idan baki suka ci suka ji daɗi su sanya albarka. An yadda irin wannan tunanin naka zaka fahimci magana ta? Shin an yi wannan jakin ya san ƙanshin kafur kuwa? Banda wannan, baka san ana rawar bangajiya ba ko? Sai ka je ka hayo wasu 'yan yunwa sama wannan aikin. Kaga sait, ka ɗau waya ka kira kwamishina sai an tona asirin kamashin wannan.
To ai ba buƙatar haka. Shi kansa shine kwamishinan.
Yalla ba shi kai ne kwamishina? Dan Allah kai haƙuri yalla bai, na yi kuskure, na yi kuskure.
Ba kuskuren da kai. Gaskiya ɗabi'a ka ta burge ni sosai. Said.
Yalla bai.
Gaskiya wannan yaron kirki ka kawo, nagode. Ba wanda zai shirya wannan biki sai shi.
Nagode yalla bai.
Kana ji yaro, kana jin cewa ni kwamishina ne sa ka jin wata fargaba. Ka saki jiki kai aikin ka.
Nagode yalla bai.
Sauran maganganu kwaye da Said. Ka ji ko? To sai an jima.
Sauka lafiya yalla bai.
Nagode sosai Said.
Ai wato Ram, yadda da ne da mahaifiyarka da kuma ƙaunarka da nake, su suka sa na yi haka. A yi musu aiki mai kyau.
Ai zan wargaza da kyau.
A'a.
A'a, ina nufin zan wargaza basira ta yin aiki mai kyau yadda kowa zai ji daɗi.
Maraba maraba.
Sannu sannu, barka da isannu. Ka duba saboda shirin biki da gida yake sheki malam. Oh, me ke faruwa ne?
Wannan yaron su ne suke shirya tsare-tsaren Sunan shi Ramraj.
Da kyau.
Barka da yalla bai.
Sai nan da kwana 10 za a daura auren. Me yana babban shagali tun yau?
Auren da za a yi gidan kwamishina guda dole ya samu salo. Ya kamata kowa ya kiyaye a ce ba taba biki irin wannan ba. Ah, amma dai wannan shine angon ko? Ta waje gashi kyakkyawa. Kutume lesi, gurayen kwanji kenan a cikin ka. Wannan yana da ƙarfin shan duka yadda ya kamata. Hawa kai kuwa ka kwantar da hankalinka. Wasa fa nake maka. Me yana saurin fusata haka kai kuwa ko?
Ai abin dariya gare shi. Ku zo mu shiga.
Wannan zama na gadan-gadan akan menene? Malami na ne Sri Sambrunan da Swamiji ya gano wata tawaya a taurarin ango.
Idan tawaya na jiki ne magani ake sha. To yanzu mai abin ya tawaye tauraro.
Mafita shine ruwa.
Ruwa na famfo ne ko na rijiya?
Ba ruwan famfo ne ko na rijiya ba, ruwan sama jannati ne. Ruwa ne da ake samuwa daga kogi mai tsarki. Wannan shine a nan.
Amarya da ke ɓangaren arewaci za ta ba angon da ke ɓangaren.
To idan shi ma daga ɓangaren arewacin yake fato, me zai faru kenan?
Kana ji ko shukar amla da ke gidanka. Ban ruwa za mata da wannan ruwa, komai zai wuce.
To a cikin gidan nawa ina shukar amlar take?
To ai ba sai lalle tana cikin gidan ba. A bar daga tana akwai ta a kasuwa sai a siyo in ya so a zo a dasa, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa, kana bata lokaci a kirawo amaryar.
A Janaki.
శుక్లాంబరధరం విష్ణుం శశివర్ణం చతుర్భుజం ప్రసన్నవదనం సర్వవిఘ్నోపశాంతియే.
Ga yarinya, ki miƙa wa ango. Ango kai kuma kada ka ba da wannan tukunyar ga kowa har sai ka je gida kuma kar ta fashe.
In ta fashe fa?
Daga kai har ɗanka duka za ku fashe.
Kai malamin majami'a, ka daina zashe iska. Kai da wannan surkulan naka. Ta yaya tukunyar za ta faɗi? Shi yaro ne? Da babban malamin ne ya zo aka yi komi. Ai duk ba za su yana wani gaba da. Mutum mai lesi.
Mene na mu abin da ya faru ya riga ya faru. Yanzu kawai sai a shiga al'amari na gaba. Ai shi ma ba da gangan ya aikata hakan ba.
Gaskiya ne, wallahi ba da gangan na aikata ba. Kawai. Na bane.
A wajen wannan aure ya wuce na tsakanin mai shirya aure da abokin ciniki. Biki ne wanda tamkar a gidanmu ake yin sa. Za a shirya muku komai da kyan gaske. Za ku yi matuƙar farin ciki.
Gaskiya mun gode sosai. Har a gama biki za mu so ma'aikatan ku su kasance a nan. An gyara musu sashen baki. Ga 'yarmu nan Janaki, ita ce amarya. Ga mahaifiyar Ramraj.
Sannan ti.
Yawa sannan Anna, kyakkyawar yarinya. Kai, Ram, yaushe ne za ka kawo min yarinya irin wannan?
Ai da mama ma za ta amince, wannan zan kai. Ku kwantar da hankulan ku kai, ina nufin har gidan miji zan kai ta domin cika ladana.
Yanayin yadda aka tsara wannan wasan, alamu sun nuna akwai nasara, amma ƙwallon ba a hannunka yake ba.
Ayin dai filin ya gama tsaruwa, tsab zan ci wasa.
Yau wato kai daga nan ya so sai.
Ai ni na yarda da kai sosai.
Kai, wannan wani irin rashin da'a ne muke gani a nan iye? Yanzu amarya ce.
Kawo ka dakata, kana ji ko? Ai wannan aure ba gudanar da shi za mu yi ba, rushe shi za mu yi.
Me kake faɗa haka ne?
Kwarai ma kuwa, idan muka rusa auren, tafiya za mu yi da Janaki gidanmu.
Batun tafiya da wani ji ana yi.
A muna magana ne akan tsarin yadda za a tafi da amarya zuwa gidan mijinta. Akai muke tattaunawa.
In ba za ka taimaka wajen dakatar da auren ba, kai mana shiru. Ramuna zan yi haka ne. Ka ce muna zuwa Indiya komai zai saitu. Har yanzu ba abin da aka yi. Karshen ta ma kai ne mai shirya auren. Yanzu ban sanya komai zai tafi ba.
Kenan wato shi ma wannan ya san batun iye?
Shi ma ya dan cancarewar mu ne ai.
Wani cancarewa?
Ba cancarewa na rawa ake nufi ba. Kin gane ai. Batu muke akan aikinmu na shirya biki.
Kaga kada ka wahalar da kanka. Gwara sami yadda za a soke wannan auren ba.
Kenan ita ma wannan ta sani?
Ta sani mana, ka tambaye ta za ta ma bayani.
A sanne tawaga.
Dukan ku me kuke yi a nan?
Ai wato muna magana ne akan wannan shirin namu na yadda za a amfani da duk wani salo a wargaza komi a fece da yarinya. To kai ka mata bayani mana ka eh?
A'a, ban gane wannan maganar ba.
A ta muna magana ne akan yadda za a ɗauki amarya a kai ta zuwa rumfar biki, ko ba haka ba kawu?
Kenan ita bata sani ba?
Kamar ya?
A tambaya yake wai baki san da tsarin ba ne? Kawu wai me yasa kai kake haka ne? Ai ba mu gama tsara magana ba. Sai daga bayan ta za ta sani. Antin mun gama komai za mu gaya miki.
Eh gaskiya ne wannan maganar. Janaki, an kawo sari daga Kanchipuram, zo ki zaɓa.
Jeki mana maza maza. Jeki jeki jeki.
Kai kai.
Kawu dan Allah ka koyi rufe bakin ka mana ko mu sama kwado.
Sai dai ku samun kwada, amma sace yarinyar da aka sa ranar aurenta wannan ba daidai ba ne. Ka san haka, amma dai zan taimaka ma.
Yanzu me shirinmu na gaba?
Kafin mu je mataki na gaba muna buƙatar wanda zai yi mana basaja.
Dan basaja?
Kwarai, domin na samu shiga na soke wannan auren lallai ina buƙatar dan basaja wanda zan yi amfani da shi.
Kana nufin dai karan farauta ba?
Wai kai mutum ne ko dabba ne? An ce ka kama dan daba Padmanabham. Shine kawai zaka je ka kama ɗansa.
Yalla bai ya gudu ne. To na je wucewa ta wajen makaranta shine na ga yaron kawai shine na kwamushe shi.
Sha sha sha. Yanzu ƙaramin yaron dan aji biyu shine zaka kwamushe? Yaro dan aji biyu, eh sha sha sha. Mara amfani.
Mama.
Yaya?
Wani yayin dan Allah. Abincin mutum uku bai yake cinyewa shi kadai, amma sam kansa ba ƙwaƙwalwa. Wannan baya da wani amfani. Gwara mai mutu kawai. Ke ma man da kike rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan wawan, wannan shashashan hamagon mara amfani da bai san komai ba, wanda ba abin da ya sani sai ne mutane rai wawa kawai.
Kawai zan je mutu huta.
Kada fa je mutun da gaske fa.
Kai bijimin banza. Ni dan adam ne ai, shi yasa nake kwarbewa. Amma da ke kai shedan ne, jini na kake sha ai. Kowace rana soya ne kake ka cinye. Kana ji, wata rana sai Allah ya dora ni a kanka. Sai na banka da kana su burbade ka. Wannan ne burina, muradina, bukatata, alwashi na.
Kawu, wannan alwashin mu ne za mu tabbatar da shi. Ku mu je. Kai mu je, mu je.
Awu, me kai haka? Ba na shi sai an gama hidiman biki ba za a kawo wannan? Me yasa ka kawo?
Kana ji abu
Me zai ji da Allah? In aka samu matsala fa?
Kai, me yake faruwa ne da zakar dare haka iye? Waɗannan fitilan din na mai iye? Duk mai wannan kujera fa?
Dan Allah kada ka ɗaga muryarka. Ba kujera bace ba fa, wannan injin mafarki ne.
Na dai sai injin wanki da na markaɗe. Me kuma injin mafarki?
Ka gane abin da wannan injin yake yi? Idan kai amfani da shi mafarkinka ne zaka ga ya dawo kamar da gaske kake rayuwarka.
Eh?
Yanzu dai ai ka fahimci bayani na ko ba haka ba? A rayuwa kowa baya rasa magauci. Mutum ya ta'addabar rayuwarka amma ba za ka iya yi masa komi ba. Hantararsa na karuwa, takuran mu tana karuwa. A dalilin haka wannan tashin hankalin sai ya girma mai taba mana zuciya. Hakan yana haifar da jijjiga a jiki, zuciya ta toshe, ƙwaƙwalwa ta kafe, daga nan sai zuciya ta buga.
Bayan nan fa?
Ka zama shekakken gona gawar ka an zuba da tokar banza.
Kwarai maguwa.
Eh?
Saboda karuwar mutuwa da aka samu ne shine America suka kirkiro wannan injin mafarkin. Domin tallata wannan inji ma har fim ma aka shirya a kansa. Fim din ma kamar an fassara shi da Hausa.
Babi.
Eh ƙwarai ko shine wannan. Su kuma yan China da suka gani shine suka kera wannan. Labari da suka dinga ji akan wani shahararren aure da za a daura shine suka bamu wannan injin domin amfani da shi wajen kuntata waɗanda suka cutar da mu a rayuwar gaskiya. Domin yin hakan zai ba mu kwanciyar hankali, jikin mu ya lafiya, sannan rayuwar mu ta inganta. To ya kaji?
Kai dan wa wannan abu yayi fa. Idan ba za ka damu ba, me zai hana a bada dama na dana?
To kai amfanin me zai ma?
Ha ba kamar bakwa jin yadda ake gargaza ta saboda zakin fada nake sha wajen wan matata har ƙwaƙwalwa ta kafe.
Kai gaskiya lamarin ka mai ban tausayi ne.
Saboda haka dan Allah ne mako an tayar cikin tawaga. Dan Allah.
Yalla bai, amma fa akwai wani sharadi.
To me sharadin?
A duniyar mafarkin fa kowa da ka sani a rayuwar gaskiya zaka gan shi, amma fa kada ka gaya musu a duniyar mafarki kake.
In na faɗa ba.
Zaka zamo shekakkiya mafarkin.
A.
Saboda haka da abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa wa 'yan tawaga, mu ya mu kenan. Sannan kuma yana da muhimmanci ka sani cewa mintuna 10 a cikin mafarkin daidai yake da kwana 10 a rayuwar gaske.
To idan zan dawo duniyar gaske fa?
Rufe idanunka kawai zaka yi sai ka ce
Le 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 le.
Shikenan zaka farka.
Yanzu na gane komai da ya kamata. Dan Allah ya saurayi an tani zuwa mafarkin.
Tabbas zaka tumbatsa ka zama babban jarumi. Fatan alheri, a sauka lafiya. Ka rufe idanunka, ka sa tunaninka a wajen, ka sa hankalinka, ka nutsu, ka nutsu.
Ya haka? Lafiya kake ta wannan bacci haka? An yi kiran duniya amma sam sam ka tashi? Kawai sai ka sha giya ka bugu ka ta bacci? Kana jawa ana sakin mutane?
Malam Padmanabha Simha. Maraba, maraba, maraba lale.
Kai ne?
Chaudhry, Alƙali Chaudhry.
Kai ram kai ne wai? Wallahi sakantiyar babba.
Haka kake gani? Shin kuwa ka san kafcan mutane nawa na yi? Kafin wannan, kafin wannan, kafin wannan shi ma? Eh?
Kuti mai laifi. Me ji wannan ne haka? Eh?
Mafarki man, a halin yanzu kana duniyar mafarki ne. Saboda haka yanzu duk muna cikin duniyar mafarkinka ne.
Eh? Ya haka kuma? Ka furta fa yanzu cewa a cikin duniyar mafarki nake.
Ana gaya maka cewa mu ya mu za mu iya faɗa.
Kaga yanzu kenan zai iya ɗaukar fansa akan wancan mai addabar tasa.
Wai mai addabar tasa?
Wai kuwa face wan matarsa.
To yanzu in tambaye ka, me za ka masa?
Yau na matuna, kuntata masa shine burina, kuma maradina, manufata, alƙiblata da alwashina.
To me kake jira? Ka antaya, nasara ya kasance a tare da kai.
Gani nan kuwa. Shi da wannan banzan tsarin nasa.
Falmana Basimha, a lokacin fareti, ina ka je ka shiga? Yanzu ƙarfe nawa?
Wa kake tambaya? Ka duba gogon ka mana. Me na tambaya ta?
Falmana Basimha.
Sunana kenan.
Kai!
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 Kai! Kai!
Yau me kake ji? Me kake ji a kanka?
Komi maji nake. Ina jin yunwa madafa zan je to. Idan na ji kishi kuma je mashaya in kwalbe.
To.
A gidan nan ana bani abinci mai kyau ne kuma ana bari na sha ruwa. Kyakkyawan bacci ma kana bari na samu ne? A yanzu haka kan tsine nake, idan kuma kace zaka ja da hakan.
To ka sani to kaka za a samu. James ma in ka gada maka zuwa mashaki ko da jagaliya. Kai in ka ga dama maka zo tare da zuga. Bana tsoro kuma bana shayin kowa. In ka je da wannan Padmanabham ɗin to mazaunan ka za su babbaku.
Wani irin abu ne wannan? Ba ka iya magana ba ne?
Kai, ƙanwata kamara.
Kai ma sai hada da kai.
Ni za ka gama kai.
Ya haƙuri baba. Dan Allah baba, ya haƙuri ka ƙyale shi.
Za ka daga gacewa na ƙyale ka. Kana ji ko da abin da za ka yi.
Dan Allah kai haƙuri, ayi haƙuri yaya.
Ya isa yi. Tsaya mana. Kuri komi kake so ka yi?
So nake yi ta kare kan na farka.
Daga fara kuma sai ka kai ganiyar lamarin? Daki daki zaka bi abin. Mu je ka kwalbe kofi ɗaya.
Ya zan kwalbe da rana tsakato?
Ina ruwan mafarki da dare ko rana?
Gaskiya ne. Kai jaya.
Ya haƙuri.
Ka gaje kaje kaje.
Wai me ya samu wannan shashashen ne? Amma dai hauka ne ko?
Ni fa abin ma tsoro ke bani.
Yalla bai ba wani abin tsoro a nan ai.
Duk wannan abin da ya faru ya zaka ce ba wani abin tsoro iye?
To ai da yake yanayi irin wannan na sha ganin shi tare da majinyata ne daban-daban. Abu ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. Ta'azzaruwa ce ta haifar da takuruwa sanadiyar samuwar kuntatuwa wanda hakan ya haifar da alakantuwar ribatuwa da bara'antuwa. Idan ka sassauta na tsawon sati ɗaya zai dawo daidai yalla bai. Komai zai daidaita.
Sabanin haka fa.
Yalla bai abin nashi karuwa zai sai ya fatattaka kowa.
Wayyo.
To amma me ya haifar da wannan sauyawar tasa?
Ta'azzarawa ce ta jawo. Ta'azzarawa da kake masa. Ta'azzaruwa ce yalla bai.
Gaskiya ne yaya, ta'azzaruwa ka ta haifar min da takuruwa.
Kwarai, ni kaina na kamu da kuntatuwa.
Yaya ni kuma na kamu da ribantuwa.
Ni kuma na kamu da ɗaiɗaituwa.
Baba, idan ka ci gaba da ta'azzarawa, za a shiga cakwakiya.
Shiru, kowa ya fara wani bayani. Idan cewa kuka yi aƙida ta ta'azzara muku, zan iya fahimtar haka. Saboda haka, har zuwa bayan bikin Janaki na ɗaga muku kafa. Shikenan.
Aha!
Idan ta kama za mu iya zama mu tattauna sai a sassauta wasu abubuwan. Allah ya taimake ni na gane wannan batun da wuri. Ramuraja, ka samu ka dinga ƙoƙarin dannasa har a gama wannan bikin.
Ai kamar komi a hannuna zan je da komi.
Na gode yaro.
Ya dai dan uwana, wannan kafcin naka fa yayi citta. Wannan kafcin naka a cawo ya sa shi a wando.
To amma dan wa, idan sarki ya tuna bayan ya farka daga bacci fa, san ba ne ba da zai mun fa.
Me haka kake faɗa da Allah? Ka hauka ne ko zarewa kai? Mafarkin naka zai tuna?
Yaro ka gane abin da ya rudar da shi.
Eh gaskiya ne. Dan wa, zuwan ku ya sa rayuwata ta gida ta yi daɗi.
To rayuwarka ta wajen aiki fa.
Ai wato abin da yake faruwa, kana ji ko? A gidan sarki ya ta'azzara min, a wajen aiki kuma Adi ne yake ta'azzara min.
Kuma gaya maka sarkinka ya gayyato Adi da ahalinsa domin su zo karin kumallo a gidan nan.
Haba, ta yaya zan yanke wannan hukunci? Mafarki na ne fa wannan.
Kana ji ba buƙatar ka ɗaga hankalinka.
To ya zan yi?
Wanda zai halara shine Padmanabha Simha, domin duk waɗannan mutane a hurumin tunaninsa suke.
Ah, Ram na fahimta. Kamar da yadda na firgita sirkina, haka ya kamata na razana Adi. Abin da ya kamata ya faru kenan ko ba haka ba?
Sosai.
Tabbas haka ne.
Kaga kenan zaka zamo lamba ɗaya a rayuwar gida, a rayuwar aiki, a kwakwalwarka, ta fannin al'umma ga basira ga ƙarfi, zaka gagaru kowa duk kai kaɗai. A cikin mafarkinka kai ne Badsha, kuma ba wanda ya isa ya ma komi.
Yes, ni ne Badsha. Duk wanda ya yaƙi da Badsha baya da galaba.
Wannan ai ba karin kumallo bane a gida, karin kumallo ne a babban masaukin baki. Tunda muke ni da rana ban taɓa samun karin kumallo irin wannan ba.
An tamulowa ya gaya maka kwalbewa irin na yara ne. Kwalbar whisky, kwalbe, kwalbe. In dai brandy ne sai kwalba ɗaya. An barkuta ne ko na kasan kofi. Bulbulo, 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 bulbul.
Padmanabha Simha.
Me wani Padmanabha Simha? Me haka? What's your problem?
Waye wannan? Naga alamun sababbin lamba ne.
Kada ku damu. Na daga kafa ne aka komi albarkacin wannan aure. Da yadda ta yake haka.
Waye ke na mai yadda taka? Waye? This is my kwalba, my jiki, my mafarki, my duniya. Kwalbewa ta, caji na.
Da Allah, ku yi haƙuri, karo na farko kenan da ya irin haka.
Karo na farko me? To wallahi na shekara 24 na kwalbewa. Bai da na ba gagautawa. Da mai buƙata ne? Akwai mai son zuba masa ne? Kana ganin wannan mai kan wannan fa ya hana ka sha.
Ramarajan.
Wani Ramarajan nan ne to? Me ya sai man danci?
Da Allah ka san yadda za ka yi da wannan kaji da Allah.
To ya labai.
To yanzu ba ma kofi ɗaya ne.
Me haka kake yi? Taho mu bana zamu yi wata magana.
Yana ina ne fa wannan?
Dan Allah fa. Ni za ka yi wa.
To yi kenan. Zan yi saboda kai.
Da Allah ku yi haƙuri, kada hakan ya bata muku rai. Adi, mun samu labarin mutanen Sadubai sun shigo garin nan. Rahoto ya nuna cewa za su iya farmaki kowane lokaci daga yanzu.
Duk wani abin da za su yi da marawar bayan Badsha za su yi.
Badsha din yana gaban idanunka ai.
Me?
Kwarai, Badsha yana gaban idanunka. Wannan ne Badsha.
Yes, I am Badsha. Mai yaƙi da Badsha baya cin galaba. Kwata kwata za a yi da shi ƙurarsa ba za a samu ba.
Kaga, manta da maganar wannan mahaukacin. Daga yau duk wani mai da hankalin kai kasance akan Sadubai.
To shikenan labai, daga yau wannan shine aikin tawagar mu.
Ka je shi da tawagarsa, tawagar tusa.
Kana ji Adi? Nan da mintuna 30 mutanen Sadubai za su shigo wannan birni.
Gashi kuma 'yan sanda sun riga da sun san komi. Ka gaya musu lalle su kula.
Kamar dai da ka umarta mun yi bincike, mun gano mutanen Sadubai suna tare da dabar zararre Robert da kuma Taroki Radul.
Da kyau. Baba, ya ganka wani iri?
Kawai ina tunawa ne da zaman farin ciki da muka yi na mahaifiyarka a Hyderabad. Muna rayuwa a wani ɗan ƙaramin gidanmu. A wancan lokaci suna fara ji kuɗaɗe suna da matuƙar muhimmanci. A wajen mahaifiyarka kuma alaƙa ta fi kuɗi muhimmanci. A wancan lokaci ni san ban fahimci haka ba. Yau gashi na samu kaina. Ina matuƙar kewarta.
Baba, ka gafarce ni a bisa rashin faɗa maka mama tana raye. Da zarar burina ya cika, zan haɗa ku da kai da ita.
Taron manema labarai? Me yasa to?
Tambaya kake me yasa? Baka so duniya ta kiyaye da basirar ka? Dole ka farkar da Fanmana Basimahan da yake bacci a ranka, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To a kira 'yan jaridan. Shin kowa is ready? Labari da dumudumin sa, labari mai jijjiga hukuma, sannan mai daidaita tantirai. Mutanen Sadubai da suka shigo wannan birni a halin yanzu, zan ya kwamushe su. Magana ta ɗaya a gare su ita ce, watsa da makamai ku yi rarin shiga magargama, saboda idan faya ya yi fayan faya, faya zai yi fayoyi. Ni ne faya, ni ne za faya!
Adi, kan yanzu na yi shiru ne kawai bana komi akan wannan kanin nawa. Amma yanzu ya tsallaka iyakarsa. Lallai a dakatar da shi. Ka kira taron 'yan jarida.
Ba iya Hyderabad kale ba, Delhi, Bombay, Kolkata, dole a lokaci guda samu tashin bama-bamai. Zuwa gobe a daidai wannan lokaci, a gaba ɗaya India, lallai Afirka da labaran tashin waɗannan bama-bamai.
Waye kai?
1981 garin Coimbatore ya shiga firgici. An gwada wa ɓarawon gudu an kama shi. Jami'i Simha ya ɓallamar hannunsa. 1994 an tauna cingama makala a jikin tsinkiya an taya a cikin jakar wata domin su tale mata kuɗaɗe. Zaki Simha ya masa san bane bane. 1999 tantiran mana sun shiga hannu cikin sauƙi kuma sun fece cikin sauƙi daga hannun Zaki Simha. 2004 an ƙwace wa matar aure sarƙa sannan aka je aka ɓoye. Daga baya ɓarawon ya shiga hannun Zaki Simha. 2010 yaron da ya sai da faifan kallon fasa gauri an ja masa kunne Zaki Simha. Duk waɗannan zakuna simasimai an gauraya cikin gaurayen gaurayayya shi ne aka samu Farmanaba Simha. Simha, Simha, Simha.
Ci wannan aladan dan ka sa kayan sanda shine kake jin kai wani jan wuya ne ba? Me yake rudin ka?
Eh.
Ah.
Ya dai, ya karɓe fuska gura ce ke namun ka.
A yalla bai. A kintace na za a mai da kai ɗaukakakke. Ka je ka zauna a mota, za mu ƙara sama aikin sai kuma mu ce kai kai.
Thank you. All the best.
Tashin bama baman ku ya kashe mutane da yawa. Dole ne ku biya bashi.
Ku shage mun karancan.
Yallaɓai, duka bama bama an ƙwace su. Wannan tawayar da Saduba ya samu za ta sa shi dole ya zo Hyderabad da kansa.
Gaskiya ne, nan ba daɗewa za mu cimma manufa. Fatan alheri.
Jami'in ƙaramin mataimakin kwamishina Padmanabha Simha ya gaza aikin ƙwarewa saboda yana da larurar ƙwaƙwalwa. Hakan ta sa ya bazama wai shi ya je kama mutanen Sadubai wanda ba sa ina suke ba.
Saboda haka a madadinsa ina bada haƙuri. Bayan haka kuma muna so mu sanar da cewa za mu dakatar da shi.
मन बलवान लागे चट्टान रहे मैदान में आगे।
Barka da safiya kowa da kowa. Wannan gawa ce ta Roki da Dol, yaran Sadubai. Ku yara yan bara bakwai ku ne komai za ku jira sai an baku umarni. Shi ko zaki yanayi yake jira.
Ni ba jami'i bane mai cika mutane da wa'azi. Ni jami'i ne mai faɗe sannan bi shi da cikawa. Padmanabha Simha. Wannan ne kashedi na ƙarshe, Sadu bai. Akwai dalilin cutar kansa, akwai maganin sida. To amma shiga hannun Padmanabha Simha baya da magani. Kada kai wasa da faya, saboda idan faya ya fayan faya, faya zai fayoyi. Ni ne faya, ni ne za faya, ni ne za faya, faya.
Oh, wannan kafcin baya da tsara mutumina. Ai kallon wannan kafcin naka yayi matukar razana sirkin ka mutumina.
Gaskiya ne Ram, cikin gaggawa ina buƙatar faya fa.
Aka ce haka.
Dan uwa me yana ɓacin rai kuma? Da nace ina buƙatar faya, ka san faya akwai zafi ai. Ina nufin mu je zazzafin waje.
Wannan zai bata mana sabga.
Mu je kwada da Anushka. Idan bata nan ko ta manna sai kwada da ita mu yi rawa.
Ta haka zai yi wannan mawuyacin abu ne dan uwa?
Gaskiya ba.
Me na wuyan? A mafarki komai na yiwuwa. Wai ko ba mafarki bane?
Ai ko mafarki ne ba mu ne zamu ce ga abin da zai faru ba.
Wai zai ce to?
Farmana ba Simhan da yake bacci mana. Yarinyar da yasa a cikin mafarkinsa ita ce zaka gani a gidan ruwa ku cashe tare.
Eh.
Ko ba haka bane yan uwa?
Kwarai ma haka ne.
Sosai.
To kenan waye zaba man?
Hello everybody, hello everybody. Welcome to my party, welcome to my party. Hello everybody, yeah. Welcome to my party, yeah. I am naughty naughty, yeah. I am giving welcome. My name is Katti Kanakam. Welcome, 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 welcome. Welcome, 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 welcome.
ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. തേൻ തേടും തുമ്പി നീ എന്നെ കണ്ടിട്ടും എന്റെ മിണ്ടാത്തേ.
എന്തമ്മോ എന്തമ്മോ ദൈവമേ, എന്നോട് ഇണവൊന്നും വേണ്ടടി വേണ്ടടി, മുത്തായി പൊഴിയും തേൻമൊഴികളാ എന്മേലെ ഒഴുകാതെ നോക്കടി കൺമണി.
കൺമുന്നിൽ നിൽപ്പു ചൊല്ലടാ ചന്ദ്ര, welcome welcome N പേര് കനകം. കണ്ണാ എന്നും നീ കൂടെ വരണം.
ഇവളെന്ന് വന്നാലും ഡ്രീംസാകെ ചൂടാ, അല്ലാണ്ട് കൂളായ തേരോട്ടം കാണാം.
ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. തേൻ തേടും തുമ്പി നീ എന്നെ കണ്ടിട്ടും എന്റെ മിണ്ടാത്തേ.
Come, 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 I will tell you when I come. Rum pum pum pum, करें सारी रात हम। तुम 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 मुझे क्यूट लगे तुम। You are the one my lovely Kanakam.
പെണ്ണേയൻ മുത്തേ കാണാനഴകുള്ള മലരെ നിന്നോടെന്നിഷ്ടം ഇഷ്ടം.
പയ്യായെന്നെന്നും 18 നീ ചക്കരയാകും ഞാൻ ലാ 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 ലാ.
നീ കൂടെ പോരൂ, കരളായി ചേരൂ, കനവായി കൂടൂ, നീ എൻ നെഞ്ചിൽ നിറയൂ.
ഹേമാൻ പേട പോലെ ഞാൻ ആടിടാം പാടിടാം, welcome welcome N പേര് കനകം.
Hey you people, do that! Welcome, welcome, Kanakam!
ദിനവും കാണേണം കാതൽ നൽകേണം വാക്ക് മാറല്ലേ വായാടി നീ.
ടൈം വേസ്റ്റായി ചെക്കായൻ മുന്നിൽ നീ വന്നില്ലെങ്കിൽ BP tension.
നീ സ്വപ്നോക്കി റാണി അഴകേറും എൻ റാണി, ഈ ഹൃദയത്തിൻ തോണി കൈതുഴയാനായി വാ നീ.
കിന്നാര കണ്ണാ നീ നിക്കടാ നിക്കടാ welcome Welcome come N പേര് കനകം. കണ്ണ എന്നും നീ കൂടെ വരണം.
ഇവളെന്ന് വന്നാലും ഡ്രീംസാകെ ചൂടാ, അല്ലാണ്ട് കൂളായാൽ തേരോട്ടം കാണാം.
Bai, sai da muka sha wahala muka dasa ba mamamai, wannan mutumin dan leken asirin 'yan sanda ya zo ya tona mana asiri.
Abin da na tsara zan aiwatar, waye sai dakatar da ni? Wa kace?
Badsha! Yadda kai da jin sunan Badsha ya tabbatar min da tsoronka. Tabbas mutuwarka za ta kasance ne a hannun Badsha. Kafin mutuwarka zan baka bayanin da zan girgiza ka kamar yadda na kasance. Shi ma Badsha wannan jami'in yake wa aiki.
Kai, waye jami'in? Gaya mu mana, yi bayani, waye jami'in? Gaya mun waye jami'in? Faɗi man, waye shi? Kenan wato Badsha 'yan sanda yake wa aiki?
Bai, yanzu na gane wanda ya riki mutanen ka wancan ranar ba ko ba ne sai Badsha. Shakka babu Badsha ne.
Gaskiya ne. Dan zance na gaskiya Falmana ba sai ma shashasha ne. Ko ɗansa ne bai taɓa kamawa ba.
Adi, da Badsha da shi wannan jami'in lallai ina so ka samo min su.
Ram, mutanen nan fa sun yi wa ɗan leƙen asirin mu kishaban kisan gilla. Kuma na samu labarin cewa Sadu ba ya shigo yana garin nan. Lalle ka kasance a ankare har zuwa lokacin da aikin mu zai kammala, kada kowa ya san kai ne Badsha, ka gane ko?
Ko mahaifiyata ma bata san ni ne Badsha ba.
To shikenan.
Shikenan labai.
Dama kai ne Badsha. Kenan wannan tantirin da 'yan sanda suke ta nema, ashe kai ne?
Mama ba haka ba.
To me kenan? Abin da ba a yi niyyar ya kasance ba, shi ya zo ya kasance. Mummunar kaddara ta sa ka zama tamkar babanka. Har zuwa ƙarshen rayuwata, ba na son sake ganin fuskar ka.
Mama ba akan kowa na dawo haka ba sai akan Sidu. Mama wasu yaushe ne wannan zai zo?
Zai zo mana kai kuwa.
Sannu mama.
Sannu za su zo.
Barka. Yawa barka. Kai, ka karanta jaridar yau kuwa? Kai da kace zaka zo mu ci tifin tare shine ka makara?
Wanda kaga ya makara dole akwai dalili ai.
Mama kiriya wajen ki komai yayi daidai ne.
Buga wannan abin ka san lokacin da ya ci kuwa? So nake da lokacin da zaka sha kofi ka tuna da mama kuma ka tuna da ni. Mu ma dole za mu tuna da kai a duk lokacin da za mu sha.
Ka gani ba? Sun nake gaya ba.
Oh, haka ne? To kawo hannunka.
Ya.
Kai kuma ga wannan, bayan duk wata dakika ɗaya sai ka tuna da ni. Mama ya cika ga wannan.
Kullum so nake na dinga ganin ku haka.
Mama ni haka nake, shine dai sai a hankali.
Kamar ya sai a hankali.
To ba ka ba bayan ka ci jarabawa ka ta neman aiki, me yasa kake so ka je America neman wani aikin?
To kai baka gane ba ne. Bayan na samu horon jami'i da jami'i na musamman, a can ma sai in ƙara samu wani babban horon.
To kaga irin haka ne duk masu karkon sai su dinga guduwa suna barin ƙasa. Mu kuma ana bar mu da hamagawa.
To in tambaye ka, ina mun bai take? Ba India take ba? Da ka samu aiki mai kyau a can me yasa baka je ba? Mama tambaye shi.
Me yasa baka so ka je?
Kasancewar shi aka fara haifa yafi ni dadewa da ke. Ni daga baya na zo. Ba na so ne nesa da ke. Ina so na jima tare da ke mama, fiye da yadda ya jima tare da ke. Wannan shine dalili na.
Kai, in ka sake wannan magana sai na sambaɗe ka. Mama ki duba fa, kamar ni sa'ansa ne ke gasa da ni.
Kai haƙuri yaya. Ina ni na gasa da kai yaya?
Kare kiyaye.
Ba na ba da haƙuri ba.
To shi kenan, shi kenan. Ga abin.
Mama kin ga irin zuciyar ta sa.
Ga shi to.
Kawai ba sai ya zaro ba ya ce wai.
Ba ka da dama.
Na, mama na manta jakata, bari in je in ɗauko, yana zuwa.
Ka kula ba yaro.
Babu ne sami mama.
Kaga lokaci kai sauri mana.
Mana, zo ka kunna da Allah, zo ka kunna, kowa na kunna, ka ba za kunna ba, zo ka kunna mana. Me abin tsoro, zo ka kunna.
Binciken mu ya nuna mana cewa wanda ya dasa wannan bom ɗin ba kowa bane face Sadu Bai. Saboda haka jami'an tsaro a ankare muke domin shawo kan irin waɗannan lamura. Mun fara aiki tukuru domin share hawayen waɗanda suka rasa masoyansu a cikin wannan tashin bom. Gwamnati ma ta ce za ta bada taimakon kuɗaɗe.
Ram, ka karanta labarai kuwa? Bom ya tashi a tashar jirgin ƙasa na Mumbai, mutane da yawa sun rasa rayuka. Irin wannan ba bakon abu bane a India. A ce na kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu, haka zaka faɗa? Ya kamata ka gane cewa matsalar mu ba a cikin mulki ko talauci take ba. Babbar matsalar ƙasar mu ta'addanci ne da ƙungiyoyin tantirai. Gaba ɗaya kamata ya jera su a musu kisan gilla, gilla, gilla. Yalla bai, ba don kuɗi ko matsayi nake son shiga aikin ɗan sanda ba, don ƙasata nake so na shiga. Sanadiyar Sadu bai mutane da yawa sun rasa rayukansu, shi yasa muke son shiga aikin ɗan sanda domin na yaƙe shi. Kuma ta wannan fuska na samu nasara kashi 90%. Yanzu kashi 10 ne kaɗai ya rage min. A fannin horo na tsallake kowane sashe da maki mai tsoka. Me yasa ba za ku ɗauke ni ba? Ina da wata gazawa ce?
Mahaifinka. Saboda mahaifinka Darraj ne ba za mu ɗauke ka ba.
Mahaifin nawa da ya mutu cikin tsawon shekaru 20 da suka wuce?
Mahaifinka yana da rai. Wani Sadu bai din ne zaka yaƙa bayan mahaifinka shi yake wa aiki a gidan cacansa na Makabo? Saboda haka ba ma ɗaukar duk wanda yake da tarihin tantiranci a cikin ahalinsa. Wannan ne dalili. Na ɓata tsawon shekaru 20 ina ƙoƙarin na kamo Sadu. Babanka Darraj ƙwararre ne ta ɓangaren kuɗi. A bisa kuncin rashin samun kuɗi daidai da darajar ƙwarewarsa, hakan ta sa ya koma aiki wa Sadu Bai. Bayan Sadu Bai ya bar India, mahaifinka ya ƙoƙarin ɗauke ku da kai da mahaifiyarka. Sai ita kuma mahaifiyarka ta ƙi yarda da hakan. Sanadiyar tsoron cewa mahaifinka zai matsa, shine ta yi dabaru ta yadda mahaifinka zai ɗauka cewa da kai da ita ku rasa rayukanku a cikin wani ibtila'i. Kai ma ta sa ka ɗauka cewa babanka ya mutu. Ram, duba da wutar da ke ci a idanunka da kuma gaskiyar cikin kalamanka, na samu ƙwarin gwiwa. Ina so ta hanyar babanka ka shiga cikin wannan daba ka samo yardar su. Rahoton fikira ya sanar da mu cewa Saduba yana ƙoƙarin tashin bama bama a India. Dole a san yadda za a dakatar da shi. Idan ka yi abin da na saka, zan sa a sauke duk wata tuhuma da ake babanka. Ka gane?
To yalla bai, daga yau abin hari na shine Sadu Bai.
To daga wannan lokacin ne aka fara. Ta hanyar taimakawar Baffa Baba ya shiga dabar kuma ya fara ruguza musu sassa ɗaya bayan ɗaya. Mafi girma a cikin tashin bama-baman da Sadu Bai ya shirya, Ram ya dakatar da shi ya ceci ƙasa. Ba iya wannan ba, har sansanin ƙungiyar tantere ya je ya kwato mahaifinsa daga hannunsu.
Ya haƙuri yaro na, na yi maka mummunar fahimta.
Ba komi mama, kullum baba bai da wata magana da ta wuce taki.
Ina yake?
Idan yara suka yi laifi, iyaye ne kan dawo da su kan hanya. Amma ni kuma gashi kai ɗana, kai ka dawo da ni kan hanya.
Samun ka a matsayin ɗa babban nasara ce.
Idan na tuna da abubuwan da suka faru a ƙasar Italiya, gaba ɗaya kunya nake ji, ba tare da sanin asalin kai waye ba. Na cika ka da surutun falsafata. Gaba ɗaya kunya yanzu nake ji.
Me a ciki to? Yanzu kai babbar damuwa a soke wannan auren.
Ba abu ne mai sauƙi ba. Babana bai san gaskiyar magana ba. Sai ya gamsu za a soke auren. Ya za a yi kenan?
A wajen tantarewa da za a yi gobe, tabbas za a yi ta ta kare, kawai ki zuba ido.
Yawa lalle fa ya kamata musamman abokan aiki kowa ya yaba da wannan taro. Komai ya shiri ba?
Komai ya shirye yadda ake so, face abu ɗaya tak. Ko da kaɗan ne kada Padmanabha su sha barasa. Wannan shine dai kaɗai.
To yan gagur, kuje kuje ko an ɗauka kuje.
Sirikina, yaran ma gaba ɗaya kafi su kyan gani.
To yadda na haɗin nan ba dole ne kyan gani ba.
A gaskiya wannan haka yake. Dan Allah yar karamar buƙata gari.
Ya haka ne.
Kasancewar yau babbar rana ce, bana buƙatar wani abu mara daɗi ya faru dan Allah, saboda kar ka sha barasa kaji.
Dan jin daɗin iyalanka kada sha barasa kenan?
Haba kai kuwa, ya haka? Na gaba da kai in yayi magana sai ka saurara ko da su ɗaya ne.
Tunda Aminu na ya magana shikenan.
Ya?
To fa ka ga nan ke mai kawo wannan yayin da ki yi?
Gaya mun waye gayyato shi?
Ni ne yallaɓai.
Kai kuma ba fa dan wana ba ne wanda makina ne. Shin ka san haka kuwa?
Yallaɓai, kada ranka ya ɓaci. Ai ina sanar na gayyato shi. Idan za a hukunta maki ba nesa ake kai shi ba.
To sai ayya.
Abinda su basa da shi zaka ɗauka ka nuna musu kai kana da shi. Yanayin yadda aka shirya wannan aure cikin nagarta, in ya gani dole hakan ya sa jiki shi.
Gaskiya ne fa yaro, ban kalli abin ta haka ba.
Sannan zuwa yaya.
Yawwa sanin ruwa.
Yar uwa, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kada ka manta, kai ne ka yanke zumunci da mu akan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Shin ka tuna da haka?
Hakan ne yasa tsawon shekara 2 sirkina baya mun magana.
Zan so ka kiyaye da wannan bikin. Yawa kana ji ba?
Na'am yaya.
Ka kai shi wajen zama na gaba.
Yawa to mu je ko?
Ku je.
Gaskiya na yi farin ciki. Na gode da ka sake haɗan da yayana.
Ba ni zaki godewa ba, Janaki zaki godewa. Ita ce ta gaya mun komi.
Maraba maraba.
Ai wannan sautin da yake tashi sai sa na manta da auren ma gaba ɗaya.
To kenan ba ku sa daura auren? Wannan ba komai ba ne face barkwanci aure. Ku kuwa barkwanci ne wannan ai.
Kana ji, kafin wannan bikin ya zo ƙarshe lalle ka gano wane ne Badsha da yake mara farma na ban baya.
To shikenan.
Dan minti ɗaya ka zo za mu ɗanyi wata magana. Kana ji yallaɓai? Ni fa na yi matuƙar ganin sauyi a ɗabi'un Farmana ba sai ma kai ba gani ba. Ya sauya fa sosai gaskiya. Magana na je na yi akan wani ko shamba.
Badsha.
Eh ƙwarai, Badsha. Na ga ya keɓe gefe suna ta magana a waya. Na lura suna yawan yin magana har ma suka haɗu su ta kuskus a cikin duhu.
Kai ka ga Badsha ɗin?
Na yi ƙoƙarin ganin sa, amma saboda duhu ban ga fuskarsa da kyau ba. Na dai tabbatar da abu guda ɗaya yallaɓai, hatsarinsa ya wuce yadda muke tunani. Da zan faɗi wata magana sai kara zana.
Faɗi miji.
Dukan ku sai ya shege ku. Haka na ji an faɗa. Sai ɗayan ko dusa ne ko disu.
Sadu bai ba?
Tabbas kawu haka ne. Yallaɓai, kana da wata alaƙa da shi ne?
Me ya shafe ka da wannan?
Abin da ya shafe ni bai wuce wannan auren ba yallaɓai. Na san zan samu wani abu daga wajenka.
To ga wannan, kada kai wannan bayani wa.
To na gode yallaɓai. Tunda ka ba da wannan kuɗi zan baka wata shawara. Ita kyauta ce amma.
Ina jin ka.
Idan kuka ba wancan shashashan kwalba guda, zai ba ku duk wani bayani akan Badsha.
Na za mu samu kwalba guda.
Ga ta nan kyauta daga gare ni. Zauna a can.
Barka dai sannu.
Ya kai ne?
Kwalba ce ta musamman na kawo ma kyauta.
Ina, na yi wa Amini na alƙawarin cewa ba kwalbewa yau.
Gaskiya ne kan tabbas, amma fa ango guda ne baka kyauta. To ko lemo ne ba ka sha madadi?
To zan sha lema.
Lemo.
Ram. Mai sa na ga ya sauya ne hawan ladabi yake min.
To waye sani ko me ya farma na basu ma yake shiryawa?
Yawa kawu gashi ko?
Ya na ga kofi biyu.
Duka biyun naka ne kawu?
Ya kaji?
Akwai daɗi To yi kenan.
ka shanya ɗaya mana shi ma. In karo maka wani ne?
Eh, maza je karo.
Zo. Ban ga lemon ba fa.
Kutume lesi, waye shinye sauran to?
Ciwon suga ya haƙuri dole yau sai
Lalle baki da dama.
Tir, ko kunya ba ku ji ba ku sha ba da sa ku yi tarawa. Gaba ne kun kunya ta mana gida. Garin ya ka tafi Da nufi suka yi mana, sun yi hauka ne.
Yalla bai ba da nufi suka yi ba.
Yalla bai ba laifin su ba ne ba ba.
Kai wa zaka ce haka?
Sirgin gare zuwa ba da lemo.
Me?
Gashi nan ga gani yalla bai.
Yare hamagon yayi bayani akan Badsha kuwa?
Ba abin da ya ce, kawai sai tsirkan lemo yake ta yi.
Ba wani sauran amfanin ɓata lokaci yanzu. Kawai ku kwama shi Farmana Simha. Za mu samu mafitar wannan cakwaci.
Lalle mabukekin nan ka isa. Ni ɗin za ku amshe?
Kai ke magana kasa kasa.
Akan me to? Saboda kishin da kake da ni dangane da aiki, wato shine kake ƙoƙarin wannan aika aika.
Idan baka iya bakin ka ba zan sheke ka.
Shege ni mana, shege ni mana. Maza ka shege ni, shege ni, shege ni.
Kai Adi. Shiru. Yanzu na san kai waye, na san halinka na gaskiya. Bayan ba da da ka zuba a lemo, hakan bai ishe ka ba har zaka zo kamar mun kai kayan hauka ne, mara kunya mara mutunci.
Haba yalla bai, wannan ƙaramin abu kana bari ya girmama. A ɗauke shi kawai matsayin wasa a wuce wajen.
Wasan me? Bai san zuwa ya boka wasansa ba ne? Mijin gan wata fa mara. Gani na.
Ashe dama sarkin nan nawa yana martaba ni, dama ba mafarki ba ne.
Lalle ka bashi haƙuri ka taba gabafinsa akan laifin da ka masa.
Kai kuma ya ka tsaya kana kallo akan a soke auren nan, gara ka taba gabafinsa.
Ba za ta taba gabafin nasa ba. Akan wannan maganganu da kwamishina ya faɗa, shi ne ma ya kamata ya taba gabafin wannan yaro ya bashi haƙuri. Ya kamata ka gane muna da martabar karewa.
Ina martabar ta ku take? Tunda ba za ka iya cin gyaran kuskuren ɗanka ba. Mara masa baya ma kake. Ga kallabce shi kamar bijimin sa, amma kanka ba komai sai hologo.
Yalla bai, kai ya bakinka.
Kai, har ka kai ka nuna min yatsa, to ina dab da sanyawa. Ai waje da ku daga nan wajen.
An gaya maka mu yaran aikin ka ne da zaka sa yi waje da mu? Wuce nan malam.
Kai!
Wai dan Allah me amfanin wannan jayayyar ne haka? Kawai ku soke auren, kowa ya huta ko ba haka ba? Yanzu aka ji wannan labari a waje da mutuncin ku ne zai tabu.
An yi ta ta kare, an soke wannan auren.
Kai waye zaka ce an soke aure? Ni ne mai fada. An soke wannan auren.
Kai ku kama hanya ku fice mu daga nan.
Yaro zo mu tafi, aikin banza kawai.
Kai ne banza ai, wawa kawai. Dama ashe marasa mutunci ne ba sani ba.
Ya haƙuri, ya tafi, ya wallahi dan Allah ya ai magana ta
sani mutunci kawai.
Sarki, wallahi wannan auren da aka soke ba abin da ya face taimakawa mutuncin wannan gida, kuma hakan da kai ya daga martabar ka ne a idan al'umma. Sabon ango zai gagara ne Ramnaj?
Ina ko zai gagara? Ai dama wancan angon zubin sa ba ma irin na Janaki ba ne. Dole samu mai irin zubin da ya dace da ita. Bari mu gani.
Hey Rangoli Rangoli Rangoli, hey Singari Punnara Pennale. Hey Rangoli Rangoli Rangoli, hey Singari Punnara Pennale.
ഏവട്ട് സരിച്ചിട്ടേണ്ടേ, ദൂരവും തൊടേണ്ടേ, ചെണ്ട മേളം കൊട്ടേണ്ടേ, താലി മല കെട്ടേണ്ടേ,
സരിച്ചിട്ടേണ്ടേ, ദൂരവും തൊടേണ്ടേ, പെണ്ണേ നീ എന്നും എൻ പ്രിയപ്പെട്ടവളെ.
പുലി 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 ബാബാ പുലി, എല്ലാം എല്ലാം നൽകാനായി നീ ബാബലേ.
കല്ലി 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 മേരെ മസക്കല്ലേ, മല്ലി മല്ലി മണാലിലെ ചെണ്ടു മല്ലി.
ചിറ്റൂര് മാമ്പഴം തിന്നിട്ടുണ്ട്, ആ മൽഗോവ ടേസ്റ്റിന്നും നവിലുണ്ട്.
അഞ്ചാറ് നാളായി പിന്നാലെ നീ വേണ്ടാത്തത് ചൊല്ലിട്ടരികിൽ വന്നിരുന്നേ.
എന്നുള്ളിൽ തേരോടും മോഹത്തിൻ മണിനാദം വെറുതെ നീ വന്നാലും നിന്നുള്ളിൽ കേൾക്കാം.
പൊന്നെ ഞാൻ എന്നും നോക്കിയിടാം, നെഞ്ചിന്റെ കുളിരായി കാത്തിടാം നിന്നെ എന്നും.
ഏവട്ട് സരിച്ചിട്ടേണ്ടേ,
സരിച്ചിട്ടേണ്ടേ, ദൂരവും തൊടേണ്ടേ,
ദൂരവും തൊടേണ്ടേ, ചെണ്ട മേളം കൊട്ടേണ്ടേ, താലി മല കെട്ടേണ്ടേ,
പെണ്ണെ നീ എന്നും എൻ പ്രിയപ്പെട്ടവളെ.
പുലി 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 ബാബാ പുലി, എല്ലാം എല്ലാം നൽകാനായി നീ ബാബലേ.
കല്ലി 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 മേരെ മസക്കല്ലേ, മല്ലി മല്ലി മണാലിലെ ചെണ്ടു മല്ലി.
Ki shaban rayuwarsa ya bayar ga hukumar 'yan sanda. Haƙi yara ta yi a wuyar na kula da bukatunku. Gashi ko?
Kun gode kawu.
Mahaifinki zaki gode wa yarinya. Ko me kuke buƙata dan Allah ki kira na a waya.
Ramchandar, ni ne mai wasa da hankulan 'yan sanda a ƙasashe 12. Shi ne za ka ja da ni? Na sani cewa Adi bai bada waɗannan nakiyoyi ga hukuma ba. Na kuma sani Baciya ne ke da hannu a komi. Saboda haka ka gaya min ina Baciya yake. Kowane gunduwa gunduwa da kai.
Kai Sado, kamar yadda wannan jami'in ƙaryar zai sadaukar da aikinsa saboda kuɗin da zai samu, ni kuma rayuwata zan sadaukar domin kare mutuncin aikina.
Kenan, sambada kake so ne a fim ɗinka?
Kwarai, jarumtaka da na gani a fili, ita ta sa zan baka dama a fim ɗina.
Fim ɗin waye?
Zararre Robert, idan kuma ka ji amincewa za ka fuskanci akwakiya.
Wace iri kenan?
Zama shingakke.
Me alaƙa da ke tsakaninka da shi?
Gaba. Kuɗi ya nemi na bashi na ce ba zan bayar ba. Shine ya jawo shi fa shine ya sa na gaba. Har farmaki ya taɓa kawo min.
Wannan fuskar dole ta jawo ma farmaki.
Ba fuskar ce ta jawo ba. Wani fim ne na sa tantirin fim ɗin mai kama da shi. A?
Ka san dole ya jawo shi sai aka yi to.
Tantiran ya turo ya umarta akan su shayye ne. A?
To ai kai ma ka san dole haka ne zai faru.
Bayan sa shi ma ni na yi suna.
Mai gida, kana ji abin da nake gaya ma fa kenan.
Na fahimta, amma ai
Ka yi nuna shi tantiri ne.
Irin wannan fa shine matsalar mutanenmu. Abin da ka fito a cikin fim sai su dinga kallon ka da haka a gaske.
Idan fa na shiga zan haɗu da jaruman 'yan mata da yawa. Hakan zai bani citta. Tukuna ma wai wace ce jarumar?
Sunny Leone.
Jarumar rashin da'a.
Gwana ta rashin da'a.
Ni kuma gwani mai tasowa. Har yau ma za ta bada citta. A ina ne aikin? A gasar Switzerland ne? Gaskiya na shan ne za a more yanayi mai daɗi.
Ba da ya tsayar ma ko ma ina ne za a iya yi. Duk inda ta kama.
Ko ma dai ina ne a sa ɗaki na kusa da nata. Eh? A'a. Eh. Ka ce da Sunny Leone kuma ni ban ganta ba. Ga baban Hadi, ga Hadi, ga zararren Robert, duk me suke ne a tashan? Mai yawa faɗan ƙarshe za a yi shi yasa aka tara min su.
Kai ne raya natu, saboda kai muka shiga wannan hali. Maza kai musu bayani su sake mu mu yi tafiyar mu. Idan ba haka ba, fim ɗinka zai makale.
Kai me yasa kuke jin tsoron su? Eh, na zo nan ne na gaba da su duka. Kai Hadi, ko kunya baka ji zaka da tafiya da waɗannan ƙananan ƙwarin iye?
Ka iya bakinka, ina Badsha?
Kana kallon Basha da gaba idanunka? Ni ne Basha, yaƙi da Basha babu cin galaba. Kai, kar kai wasa da faya, saboda idan faya ya fayan faya, faya zai fayo, ni ne faya, ni ne da faya.
Naraya na ka taimake mu mana.
Ni ma kaina taimakon nake nema. Kai.
Ka taimake kai, ni za ku daka? Ku zo wajen ku ce ni za ku sambala iye?
Wajen ka kuma.
Warai, wannan hurbi na ne, kirkira ta ce.
Ka daina wannan zancen haukan mana. Da kake magana kamar gaba da duniya ka ce.
Sai dan kai ne makwacin to. To lalle ku ji ku sani. Dukkanin ku kirkira ta ce ku. Ni ne ba kaina wannan nasarar. Duk kun mallaki na ne a cikin duniya ta. Kun ga ku bani na rintsa.
Bacci za ka yi, a ina za ka yi baccin to?
Kada fa ka gaya wa kowa cewa mafarki kake yi.
An na fada fa.
Za ka zama shekaggiya mafarkin.
Ba zai yiwu ba. Ba za ku ji komai daga bakina ba. Wai me haka ne? Wallahi ba zan faɗa ba. Na fada mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi.
In baka faɗa ba, shine zaka mutu. Bari mana.
Kai bayani.
Kai magana. Ba za ka yi ba.
Maza ka yi mana.
Ah, ban taɓa sana mafarki ana jin zafi haka ba. Eh haka, eh nake sa kaina a cikin cakwake mafarki ne haka. Na raina hankali. Gaskiya gwara ne so ne na fice daga wannan mafarkin tun kafin.
Abinda zaka ce in kana so ka farka?
Le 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 le.
Haka zaka yi.
Kai tunani me kake yi? Fada!
Na Allah, ku bani minti 5, zan faɗa. Zan bayyana muku komai a bayyane. Dan Allah.
Shikenan.
Le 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 la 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 le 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 la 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 le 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 la le le la la le le.
Kai! Bacci kuma za ka yi mana iye? Wato kenan mu tsaya mu jira ka sai ka gama bacci? Don za ka tashi ka tashi. Tashi kai!
Tashi!
Bige!
Tashi bige!
Kaga da kansa.
Ha? Ya kuma har yanzu nake mafarkin. Ko dai wancan injin cilan ya samu matsala ne.
Kai mara mutunci maza tashi!
Kai kai kai, dole da gaya wa halin da ake ciki.
Kai, waye Ram? Wani halin da ake ciki zaka gaya masa?
Barka ga, ba zan ce komai ba amma dai barka garam din. Gashi nan, Ramraj gashi nan.
Wannan ai shine mai tsara bikin nan.
Shiru, wannan ba shine Barsha.
Barsha?
Eh mana shine Barsha.
Idan har shine Barsha to me yasa ya shiga irin ta masu tsara biki to? Sado, duk yadda kuka yi ƙoƙarin fahimta samsam ba za ku fahimta ba. Badsha ya wuce sanin ku dukkan ku. Ya yi amfani da Janaki domin ya turki Adi da sunan injin mafarki, ya yi amfani da Farmana Basimha ya ruɗa da ku duka, kamar da yadda mafarauci kan jefa nama ga damisa, haka Badsha ya jefo Farmana Basimha ga.
To shi ne wannan ɗin.
Injin mafarki ne, idan kai amfani da shi mafarki zai dawo kamar gaske. Amfaninsa kenan wannan injin mafarkin.
Yanzu kana duniyar mafarki.
Kenan waye zai yanke hukunci?
Ba mu ne masu yanke hukunci ba. Farmana Basimha da yake bacci ne, a mafarki kai ne Badsha.
Eh, kenan wannan ba mafarki ba ne?
Ba mafarki ba ne, mafarki ne.
Da cikin tarin mutanen da ke gidan can me yasa Ali aka zaɓa?
Saboda kai ne wanda za a amfani shi tamkar takardar goge tauro so a jefar.
Adi, kasancewar ma'anan babu tsaro, ka gaya Wilson ya tura jirgi mai saukan ungulu zuwa filin Hakim Feta.
Ramraj, mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Bama-baman da kuka turo India, to ga wanda ya ƙwace nan kuma ni ne na dora shi akan aikin.
Jarumi ɗaya sannan kafce daban-daban.
Sado, ba tare da sanya kayan jami'a ba ya dukar da gaba ɗaya dabarka, yau kuma gashi ya sanya kaya. Idan kana ganin ka cika jan wuya, ka kubuta daga hannunsa to.
Barsha, tsawon shekara 20 babu ɗan sanda da ya samu nasarar kawo ni ƙasar Indiya. Amma yau gashi kai ka kawo ni. Da kyau, yanzu ga mun me kake so, da abin da kake so a shirye nake, zan baka shi.
Sadu, ire-irenka da bata da kan gado su ne waɗanda za su karɓi tayinka a gare su, amma ka sani wannan rigar ta masu kan gado ce. NT Ramraj, to da fatan ka gane ko? Wannan suna tarihi gare shi. Babu wani wanda ya kai NTR kuma ba za a samu wanda ya kamo shi ba. Shakka babu, lokacin ka ya zo ƙarshe.
Barca! Yanzu na zantarwa tsakan shugabanka.
Yalla bai komai ya tafiya kan tsari. Saboda son zuciyarka ne ka tashi wannan bom ɗin da yawa da basu ji basu gani ba sun rasa rayukansu. Daga cikinsu akwai ƙanina Sidu wanda nake son shi fiye da rayuwata. Tun daga ranar na rubuta cewa ni ne nan zan zama sillar mutuwarka. Shin ban gaya maka cewa ƙarshen ka ya kusa ba? Ƙarshen wasa.
Barsha, kowa ya zama shekage, kai ka shiga hannu, ni kuma na tsira. Taurari a bayana suke, ni mai sa ne.
To mu jarraba sa'a ta mana. Wayo, baciya baciya da wala baciya. Yalla bai, atisayen baciya ya kammala. Domin jaddada martabar wannan ahali namu, hallau ɗan sanda ya kasance sirkin gidan nan. Sanya albarka ne daga kakannina.
Baba, ganin wannan farin cikin ba, yayi yanayi da idan ɗan wasa jefa ƙwallo a raga, irin farin cikin da mai horo yake ji.
Dole misalin tsoho ne salon.